Cikin wata sanarwa da 'yan sandan jihar Bauchi suka wallafa a shafinsu na Facebook da tsakar ranar Alhamis, sun buƙaci duk wanda ya san inda shehin malamin Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake ya miƙa shi ga ofishinsu mafi kusa ko kuma sashen binciken manyan laifuka na rundunar cikin gaggawa. Rundunar 'yan sandan ta ce za ta bayar da tukuici mai tsoka ga duk wanda ya ba da labari ko ya miƙa malamin gare ta. Tun a cikin watan Janairu da ya gabata ne wata babbar kotun shari'ar Musulunci mai lamba 1 a birnin Bauchi a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usaini Estiraki ta bayar da umarni ga jami'an tsaro su cafko mata malamin bayan kotun ta janye belinsa da ta bayar tun a tsakiyar shekarar 2023 da ta gabata. Tun da farko rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ce ta fara gurfanar da malamin gaban kotu bisa zarginsa da yin kalaman tayar da tarzoma, zargin da malamin ya sha musantawa. Wasu malamai da dama a jihar Bauchi da ma arewacin Najeriya na zargin malamin da yin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zargin da ke ci gaba da musantawa. Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM.